Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sabbin zuwa ne a wannan tasha tamu.
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Har yanzu dai muna nan akan littafin da muke karanta muku mai suna Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbali, inda za ku kasance tare da ni Saminu Suleiman.
Ga irin ta nan. Sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku.
Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labarin.
Tabbas dole ya haƙura ko ya ƙi ko ya so, saboda duk yanda ya so da al'amarin rayuwarsa ya kasance, Allah bai so ba, dole ya bi maganar mahaifiyarsa matuƙar yana so ya ga nasara a rayuwarsa, amma shi kansa ya san cire antin nasa daga cikin rayuwarsa babban jidali ne.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Tunda Khalid ya shiga ɗaki ya kulle bai fito ba sai da ya ji ana kiran sallar magariba. Khalid ya buɗe ɗakin ya fito yana murtsike fuska, a lokacin su Baito sun daɗe da tafiya gida. Sai Ummatu kaɗai a kicin tana ta famar aikin tuƙa tuwon teba. Fitowarsa ke da wuya Ummatu ta bishi da kallo cike da kulawa tare da tambayarsa. Wai dama tun ɗazu kana cikin ɗakin nan? Sumar kansa ya shafa a hankali ya ce mata, eh, ina ciki, bacci ne ya ɗauke ni. Khalid ya faɗi hakan ne domin ta ƙyale shi da tambaya. Sai ka yi sallah ka zo, ga irin abincin da kake so na yi maka. Yana ƙoƙarin ɗaukar buta ya ce, to na gode ummana. Banɗaki ya shiga ya fito ya tsuguna yana ɗaura alwala, ta dube shi tare da faɗin, ya jikin naka? Khalid ya amsa mata jiki da sauƙi, ta ce, to Allah ya ƙara afuwa. Ina dai fatan ka ji magana ta da na gaya maka ɗazu. Ya ce, Ummatu kar ki damu, insha Allahu zan kiyaye. Ummatu ta ji wani irin daɗi ya lulluɓe ta a cikin zuciyarta, juyawa ta ta ci gaba da aikinta, shi kuma ya nufi masallaci abinsa. Tare suka shigo gida da mahaifinsa, kawu ya tsaya suna magana da mahaifiyarsa, shi kuwa da sauri ya shige gurinsu. Yin hakan sai duk ya ba su mamaki, amma dai ba su kawo komai ba a cikin zuciyarsu. Gwaggo ta ci gaba da baiwa kawu Ibrahim labarin halin da Khalid ɗin ya shiga a lokacin da ya sami labarin auren Sa'ida da Aminu. Kawu Ibrahim ya shiga girgiza kansa yana mamakin al'amarin. Gwaggo ta ce, wallahi Ibrahim, sosai na tsorata da ganin yaron nan yana aman jini. Hakika Khalid ba ƙaramin son yarinyar nan yake yi ba, don Allah Ibrahim ka yi wani abu a kai domin ceto rayuwar yaron nan. Kawai Ibrahim ya girgiza kansa tare da faɗin, gwaggo wani abu zan yi kuma akan wannan al'amari bayan aski ya riga ya zo gaban goshi? Dole ne Khalid ya yi haƙuri a cikin wannan al'amari, ba shi da rabo dama. Aman jini kuma ina ga kamar shi ya ɗorawa kansa tunda ba shi da tawakkali. Gwaggo ta dubi kawu Ibrahim cike da mamaki tare da faɗin, Ibrahim, idan kana nuna ma yaron nan ƙiyayya sai na ga kamar ba kai ka haife shi ba. Ta yaya za a yi yaron nan ya ɗora wa kansa ciwo? Yanda aka yaudare shi a baya ina ganin zai iya yanke jiki ya faɗi saboda tashin hankali. Kawu Ibrahim murmushi kawai ya ƙara yi tare da faɗin, Goggo mu dai har kullum zaɓin Allah muke nema. Duk abin da kika ga yana faruwa to daga Allah ne. Khalid kuma duk abin da kika ga ina nunawa a kansa to ƙauna ce ta janwo haka, ki daina cewa ba na son sa. Gogo jiki a sanyaye ta ce, to ai shikenan, dama na san ba za ka taɓa fahimtar magana ta ba. Ubangiji Allah ya bashi lafiya, ya amsa da amin yana ƙoƙarin shigewa ɓangaren nasu. To har wajen kimanin ƙarfe 9:30 na dare Khalid bai leƙo inda muke ba. Gogo hankalinta ya matuƙar tashi sosai ta dube ni tare da faɗin, Sa'ida, anya kuwa lafiya? Kin ga yaron nan har yanzu bai shigo ba. Ko dai yana can a kwance a ɗaki ciwon nasa ya tashi? A sanyaye na ce mata, ki je ki duba shi. Yunƙurawa ta yi ta miƙe ta tashi tana faɗin, ai dole ne na je na duba shi.
Lokacin da ta shiga gurin, samunsa ta yi a kusa da mahaifiyarsa suna hira, ganin shigowarta ya sa suka yi shiru. Ta ce, "Khalid, ashe lafiyar kalau? Ina can ina ta zaman jiranka ka shigo ka ci abinci, shiru baka shigo ba. To shi ne fa na ce bari na zo na duba ka na gani ko jikin ne." Cikin kulawa Khalid ya ce mata, "Gwaggo, ina nan muna hira da Ummatu, abinci kuma na riga na ci, amma ki ajiye min ɗumame." Jiki a sanyaye ta ce, "Yau kuma a gurin uwarka kai ra'ayin cin abincin?" Murmushi Khalid ya yi bai ce komai ba. Ummatu tana ‘yar dariya ta ce, "Gwaggo, Gwaggo, yau yana so ya faranta min rai ne a matsayina na uwarsa. Ni kuma sai na sami damar zaunar da shi ina yi masa nasiha akan halin rayuwa." Gwaggo tana ƙoƙarin juyawa ta ce, "Ikam gaskiya kin kyauta Rabi, ki ci gaba da yi masa nasiha." Gwaggo tana gama maganar ta fita daga gurin nasu jikinta duk a mace. Babu shakka akwai abin da surukar tata take shirya mata. Haka muka kwana cikin tunane-tunane marar daɗi da kuma rashin ma'ana ni da Gwaggo. Da safe cikin kayan motsa jiki ya leƙo ɗakin a maimakon ya shigo ciki kamar yadda ya saba. Sai ya dogare daga bakin ƙofa hannunsa riƙe da labule tare da faɗin, "Gwaggo, kun tashi lafiya?" Gwaggo ta amsa da faɗin, "Lafiya lau jarumi, ya ƙarfin jiki?" Murmushi ya yi tare da faɗin, "Na sami sauƙi sosai, gashi nan ma zan fita atisaye." Gwaggo ta amsa masa da, "Masha Allah, kafin ka fita ka shigo ka karya kumallo tukunna." Ya ce, "Gwaggo, a yanzu dai bana buƙatar wani abu sai bayan na dawo." Baki a sake muke kallonsa. Ya kalle ni babu yabo babu fallasa tare da faɗin, "Antina, kin tashi lafiya?" Na ce masa, "Lafiya ƙalau, ya jikin naka?" Murmushi kawai ya yi bai amsa min ba, ya saki labulen ɗakin ya bar gurin. Shiru ɗakin ya yi na kimanin minti 2 kafin ta dube ni jiki a sanye ta ce da ni, "Sa'ida, Rabi ta kitsa wa yaron nan mugun nufi a tattare da mu, ko ba kya ganin abin da yake yi? Duba ba ki ga abin da yake yi, sai ka ce ya ga dodanni, ya ƙi shigowa ya zauna a inda muke." Na ce mata, "Ni ma tun jiya na fahimci hakan, amma ba na so na faɗa miki ne saboda ba na so ki tayar da hankalinki. Gogo, don Allah ki rabu da ita. Duk rantsi dai bata isa ta canza wa tuwo suna ba." Goggo ta ce, "Aiko dole sai na zauna da shi mun yi magana, idan ma uwarsa ce take ziga shi to sai ya faɗa min." Murya na rawa Goggo take faɗin wannan magana, tausayinta ya kama ni sosai, na girgiza kaina gami da faɗin, "Goggo, komai dai ya farko zai yi ƙarshe. Gogo, idan kin kwantar da hankalinki, Ummatu bata isa ta raba soyayyar da take tsakaninki da Khalid ba." Hawaye Gogo ta share ba tare da ta ce komai ba, ta ɗauki jog ɗin kunu tana tsiyayawa a kofi. Miƙewa na yi zan fita daga ɗakin domin na je na yi wanka, da wuri nake son fita yau na je gidan Hauwa domin ci gaba da gyaran jiki. Tsab na gama shiryawa na zauna domin na karya kumallo, ina karyawa. Banda firar yaron babu abin da take min, gaba ɗaya duk ta bi ta tashi hankalinta akan abin da yaron yake. Ni dai lallaɓa ta na ci gaba da yi domin guduna kada bayan na fita ta takali Ummatu da rigima. Saboda na riga na san halinta da rashin haƙuri, ita kuma Ummatu idan ranta ya ɓaci ta mayar mata da martani. Sai ta hayaniya a gidan, maƙota na jin su. Haƙiƙa ina masifar jin takaicin abin da suke yi. Mayafi na yafa ina kallonta na ce mata, "To ni zan tafi, sai na dawo." Ta ce min, "To shikenan, ni ma idan an jima zan je a lallaɓe min kaina. Idan ya so da daddare sai na ƙunshe ƙafafuna da lalle." Na ce mata hakan yana da kyau, amma Gogo, don Allah ki ɗauki maganata, kada bayan fitata ki takali Ummatu da wata magana. Ta ce da ni, "Ki je abinki, babu abin da zai faru sai alkhairi." Na ce mata, "To dama hakan nake son ji." Ina fitowa suro kira ya shigo wayata, ina ɗagawa na ga angona ne. A natse na ɗaga wayar tare da sawa a kunnena. Bayan mun gama gaisawa da shi ya ce min, "Ki fito gani a waje ki same ni." Cike da mamaki na ce, "Yaya Aminu, ina dai fatan lafiya?" Murmushi ya ce, "Lafiya lau, sai alkhairi." Ajiyar zuciya na sauke na ce, "Gani nan fitowa, dama na shirya zuwa gurin gyaran jiki." Ya ce, "Ok, to ina sauraron ki." Wayar na kashe da sauri na kama hanyar fita. Motar Yaya Aminu a bar kallo ce, ba ga manya ba, ba ga yara ba. Duk wanda ya ga motar ya san za ta ja kuɗi sosai. Yara-yaran da ke tafiya makaranta suka dinga tsayawa suna kallon motar.
Wasansu ma har zuwa suke su shafa motar. Khalid da abokansa suka shigo layin, jikinsu duk ya yi ƙura da ƙasa. Faɗuwar gaba na ji a daidai lokacin da muka haɗa ido da shi. Da sauri na kauda kaina na nufi motar Yaya Aminu. Gilashin motar ya sauke fuskarsa a sake tare da faɗin, "Shigo mota mana." Hannu na sa ina ƙoƙarin buɗe motar, Khalid ya ƙaraso gurin. Kallonsa na yi gabana yana faɗuwa, bana son ya zubar min da mutunci a gurin wanda zan aura. Amma ga mamaki na sai na ga ya saki fuskarsa cike da walwala. Miƙa masa hannu ya yi tare da faɗin, "Alhaji, barka da asuba." Yaya Aminu da sauri ya miƙa masa hannu tare da faɗin, "Abokina, barka dai, ya gida, ya al'amara?" Ya amsa masa da komai alhamdulillah. Yaya Aminu ya ce, "To Allah ya taimaka." Ya amsa da amin tare da cire hannunsa ya bar gurin. Kallo na Yaya Aminu ya yi fuskarsa ɗauke da sauran murmushi tare da tambayata, "Amma dai wannan ɗan uwanki ne ko?" Na ce masa Khalid ne fa. Ya ce, "To ni ina zan san shi, ni da ba mazauni ba?" Na ce masa eh, yaron kawo Ira ne. Ya ce, "Haba, shi yasa na ga kuna kama." Dariya na yi tare da buɗe motar na shiga na zauna. Cikin kulawa Yaya Aminu ya dube ni tare da faɗin, "Sa'ida, kin san wani abu?" Girgiza kaina ne na ce masa a'a, sai ka faɗa. Na faɗi hakan ne daidai lokacin da nake bin sa da kallo. "Wallahi tafiya ta kama ni zuwa India, zan shigo da wasu kaya. An jima nake sa ran tafiya, amma kar ki sami damuwa, ba zan daɗe ba. Sannan kuma kada ki wani damu game da maganar aure, za a ɗaura aure kuma za a yi biki kamar yadda aka shirya, sannan kuma za ki tare a gidanki. Insha Allahu sati 2 kacal zan yi na dawo." Rauraunai da idanuna ina kallonsa tare da faɗin, mai zai hana idan an ɗaura auren na zauna a gida har zuwa lokacin da za ka dawo? Ba na son zama ni kaɗai wallahi. Hankicinsa ya sa yana share min hawayen da yake fita a kan idanuna tare da faɗin, "Da hakan na tsara, amma Alhaji ya ce sam bai yarda ba, ya fi buƙatar idan an yi auren ki tare a gidanki. Idan ya so daga gida sai a turo miki wanda zai taya ki kwana." A sanyaye na ce, "To shikenan Yaya Aminu, Allah ya kai ka lafiya kuma ya dawo da kai lafiya." Ya amsa da amin ya rabbi. "Sa'ida, dole sai kin yi haƙuri da yanayin kasuwanci na." Na ce masa haba, ai babu komai Yaya Aminu, Allah ya baka halas ɗinka. Ya amsa da amin. Yanzu mu je in aje ki a gidan gyaran jikin. In ya so idan na kai ki daga can ni sai na wuce filin jirgi. Na ce to shikenan, babu komai, hakan ma yayi. Motar ya kunna muka bar gurin. To ko da na koma gida kasa faɗa wa Goggo halin da ake ciki na yi, domin na santa da nana ta magana. Na san sai ta kwana tana wannan mitar. Shiru na yi sai washe garin ranar da kawo Ibrahim ya shigo ya gaya mata halin da ake ciki. Ai kuwa Goggo ta riƙa mita tare da faɗin, wannan wani irin ɗaiɗaitaccen aure ne. Tsabar baƙin ciki da takaici ya hana kawo Ibrahim cewa komai, ya fita daga gidan tare da mamakin halin mahaifiyar tasa. Ni kuwa ai surutun da take sai da ya jawo min ciwon kai. Kawai na haye gado abuna na juya mata baya. Na ci kukana na ƙoshi tare da addu'ar Allah ya sa kar ta yi wa abin baki. Har sai da Khalid ya shigo gidan kafin ta tsahirta da surutun da take yi min. Ta dubi Khalid ɗin da faɗin, "Kai kuma sai yanzu ka ga damar shigowa ka gaishe ni? Ai na ɗauka an hana ka ka zo ka gaida ni ne." Ya ce, "Gogo, tun da na dawo daga sallar asuba nake ta bacci sai yanzu na farka. Ina fitowa na ji surutunki, ke da waye ne?" Ta ce, "Khalid, ai dole ne na yi surutu, wannan ban san wani irin gantalallen aure ne da za a ɗaura shi babu ango a kusa. Wato kuɗi sun fi mutunci ko? Duk wanda ya gani haka zai ce, kuɗinsa muka gani shi yasa muka bashi auren ‘yarmu." Khalid ya diga kallon Goggo da mamaki tare da tambayarta, "Ni fa ban fahimce ki ba." A natse Goggo ta warware masa dukkanin zare da abawar da take son gaya masa. Khalid ya dube ta tare da faɗin, "To ai ba laifi ba ne idan an ɗaura aure babu ango a kusa. Sau tari hakan tana faruwa a ɗaura aure babu ango a kusa. Hakan kuma ba yana nufin wai auren bai ɗauru ba ne. Aure ya ɗauru matuƙar an yi shi a kan tsari da shaidu da kuma waliyai. Saboda haka don Allah ki daina wannan surutun."
Gogo shiru ta yi tana kallonsa, mamaki danƙare a zuciyarta, ta ce, "Khalid, kai kake faɗar wannan maganar kanka tsaye, yaushe Allah ya sa maka dangana haka?" Murmushi Khalid ya yi tare da faɗin, "Ai tuntuni Allah ya sanya min dangana gogo, ai na barwa Allah komai. Na haƙura da Anti Sa'ida tunda ba alkhairi ba ce a tare da ni." Zaune na miƙe ina kallonsa, san ban ji daɗin maganarsa ba. Kallo na yi na 'yan sakanni sannan ya kauda kansa, ya duba agogon hannunsa tare da faɗin, "Ni zan fita zuwa gurin abokaina." Gogo ta ce masa, "To shikenan, sai ka dawo." Ba tare da ya ce komai ba ya bar gurin. Kaina na sunkuyar ƙasa ina mamakin sadudar yaran, ikon Allah, lokaci guda ya yi sanyi ya miƙa wa Allah al'amarin. Duk tsananin kishi irin na Khalid wai shine yake musabaha da wanda zai aure ni? Hakika al'amarin ya matuƙar bani mamaki. To kamar yadda angon ya tsara al'amarin haka abin ya kasance. Kwanansa 2 da tafiya ƙasar Indiya aka ɗaura mana aure, kuma a ranar na tare. A danƙareren gida da ke unguwar Jambulo, gida gari guda. Komai na more rayuwa akwai a gidan Yaya Aminu. Jin daɗi dai na duniya na same shi, sai fatan zaman lafiya. Laiza da Karima ƙannansa aka turo min su taya ni zama. Kafin har Allah ya dawo da shi, na yi matuƙar jin daɗin zuwansu sosai domin dama mun saba da su tun lokacin da nake kai ziyara gidansu. Ba mu da fargabar komai a gidan domin akwai matakan tsaro, akwai kuma security masu gadin gidan, sannan kuma ga karnuka na cikin unguwa. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Algaita Media. Ku taɓa mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Ina fatan yana faɗakar da ku sannan yana nishaɗantar da ku. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin tamu a koda yaushe domin samun littafin Hausa mai daɗi kuma mai faɗakarwa. Ni ce taku a kullum Faridan Abba.
Sai kuma ni Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita nake mana fatan mu kwana lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna kuma ƙara sanar da ku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.